Maulidin Annabi. Mu daina cin kuɗin jama'a da sunan maulidin Shehu Tijjani.
Radiyallahu ta'ala.
Mu daina cin kuɗin mutane da sunan maulidin Shehu.
Radiyallahu ta'ala.
Mu daina cin kuɗin mutane da sunan wai muna da alaƙa da Shehu, ko mu muna da alaƙa da Shehu Tijjani, ko muna da alaƙa da manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mu bar wannan. Wanda ya ga zai ba mu ya dan Allah ya ba mu. Amma kar ka dora wa mutum wani abu wai dan kana da alaƙa da Annabi. Kar ka Sai ya zama abin bai yin albarka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk mutumin da zai ci kuɗin mutane da sunan Shehu ko Shehu ko Annabi, to za a ga kuɗin bai albarka. Amma duk mutumin da zai tsarkake soyayyarsa ga Shehu, duk abin da aka samu aka bashi sai ya yi albarka. Wanda yake yawo yake tara kuɗin jama'a da sunan Shehu, idan ya samu miliyan 1, to sai kaga bayan sati guda yana nema ya kama hamma. Amma wanda ya tsarkake soyayyar Shehu kurum, idan ya samu 100,000, za ka ɗauka shi ya samu miliyan guda. Duk kuɗin da aka baka dan Allah, in ₦10 ce, to sai ta yi maka aikin ₦100. Duk abin da ka samu dan Allah, ba roƙa kai ba, ba wani takallufi kai ba, ba ɗora ma wani nauyi kai ba, in aka baka ₦20 sai ta yi maka aikin 200. ₦50 za ta yi maka aikin 500. In aka baka 1,000 za ta yi maka aikin 5,000. Idan aka baka 5,000 za ta yi maka aikin 50,000. Idan aka baka 50,000 za ta yi maka aikin 500,000. In ko aka baka 500,000, to miliyan 5. Wannan ba abu ba ne wanda bayan Allah sun faɗa, sun jaraba kuma sun gani. Amma duk wanda yana maula yana roƙo da sunan manya ana bashi, za ka rasa ina ke kai su. Kullum cikin talauci za ka same shi, saboda su waɗanda ake cin kuɗin da sunan su ba su yadda da wannan abun ba. So da ka samari, ai karatu, ai sana'a. Amma ka dinga bin jama'a kana wallahi ni ne, ai baka gane ni ba, ni ne wallahi dan gidan wane ne, wallahi ni ne jikan wane, wallahi ni ne, ko an baka ba zai albarka. Ka yi karatu, ka yi sana'a, kana cikin jama'a a dinga neman ka. A ashe dama kai dan gidan wane, waye ya faɗi wannan magana? Ai duk ɗaya ne, ni da ku duk ɗaya ne. To daga lokacin aka ɗauki 10,000 aka baka, to ka sani 100,000 ce. Dan sai ka ta kashe ta bata kare. To haka nan, to haka samari mu tashi akan wannan, mu yi karatu na addini, mu yi karatu na zamani, mu yi sana'a, mu so Shehu, mu so Shehu, mu so manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
In za mu yi musu maulidi, mu cire daga aljihun mu, wanda ya ga dama ya kawo nashi mu haɗa. Amma kar ka zo kana nuna mutane kwano, maulidin Shehu, maulidin Shehu, ana tara kana zara kana saka aljihu, kana kai talauci gidanka baka sani. Ka sa ido ka gani, daga yau da ka ji na yi wannan magana, duk masu irin wannan abin ka dinga kallon su ka gani ɗaya bayan ɗaya, za ga duk talauci yana bin su. Duk mutumin da yake bin jama'a yana roƙonsu da sunan ɗariƙa ko sunan Shehu, to ka dinga kallon rayuwarsa ka gani, ko da ya tara, za ga ƙarshe sun watsi. Manzo Allah ba zai bari su tara.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka so shi dan shi kawai. Uhibbuka la li bal li annaka ahluhu wa ma li fi shay'in siwaka madalibu. Kawai. Lokacin da Maulana Sheikh Abdul Fatih
Radiyallahu ta'ala anhu.
Ya yi karatu a Matazu, sai malamin ya ga rigarsa ta yage, sai ya sai yadi ya ba tela ya ɗinka masa. Ya kira shi ya ce, na ga kayan ka sun yayyage, ga wannan ka dinga sa. Bai san shi ba, almajirinsa ne, ana kiransa Ahmad Yarwa, yana saurayi lokacin. Ya karɓa ya sa. Da daddare malamin ya kwanta bacci, kawai sai ya ga wata balarabiya kyakkyawa tana kamshi, mala'iku na take mata ba. Ta ce masa, Allah ya rufa maka asiri duniya da lahira. Allah ya suturta ka duniya da lahira kamar yadda ka yi wa ɗana sutura, kai ma Allah ya maka sutura. Sai ya ce, baiwar Allah, ke kuma wace ce? Sai ta ce, baka san ni ba? Ni ce Fadimatul Batuli binti Sayyidul Wujudi.
Sallallahu alaihi wasallam.
A sai da ina da lafiya ne, gaisuwa ya duka sai da waye ɗanki? Ta ce Ahmad Yarwa da ke gidanka ɗana ne. Wannan suturar da kamar Annabi ya ji daɗi, shi ya ce in maka godiya kamun ka zo ku haɗu a can. Da gari ya waye ya kira shi, ce dama kai jikan Annabi ne, baka gaya mana Yana gaya mar wannan sai shi yi shuru kawai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da yamma bayan lasar sai kawai ya ga ya zo da kayansa a kulle, ce lafiya Malam Amadu?
Ya ce ina so a sallame ni ne zan koma. Ya ce kamar ya za ka koma? Ya ce ai tun da ka faɗi wannan kalmar ba zan ƙara yin karatu a hannu. Saboda in ana dukan almajirai ni ba za a dake ni ba, idan ana sa almajirai aiki ni ba za a sa ni ba, ni kuma abin da ya fito da ni kenan. Ya ce ina so in ga ina yin aiki ga wanda Allah ya yarda. Allah ya kai kuma na san Allah ya yarda da kai kuma ba za ka sake sani wani aiki. Saboda haka na gama abin da zan yi a nan, a sallame ni zan koma. Kenan aka sallame shi, dawo nan wurin Isaka, ma'aji Isaka nan Zaria, ya zauna wurinsa. Daga nan kuma ya koma Kano. Saboda haka kar ka je inda ake girmama ka, kar ka taɓa yin ƙoƙarin ka sanar da mutane kanka, ka bari Allah ya sanar da su kai. Daga ran da Allah ya sanar da su kai, magana ya ƙare. Amma duk ran da ka faɗi kai wane ne, sai kuma aka zo aka ga kai aiki irin wanda bai dace da wannan wurin da ka faɗa ba, sai a fara rena. Amma idan ka bari su suka gano da kansu, dama ba kai ka ce su girmama ka ba, ko kai kuskure ba za su daina girmama ka ba. Amma in kai bayani kana yin kuskure ɗaya, za a kore. Allah ya kyauta.
Amin.
To.
عليك صلاة الله.